بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah maɗaukakin sarki mai girma da ɗaukaka ya kawo mu yau 10 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1444, kuma yau 1 ga watan 4 miladiyya 2023, a wannan majalisi namu na darasin tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan, kuma a wannan masallaci Jami'u Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu, da izinin Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi mana jagoranci, Allah subhanahu wata'ala ya sita harshen mu, Allah subhanahu wata'ala ya yalwata kirazan mu domin karɓan gaskiya, Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu da faɗin abin da yake ba daidai ba ko shiga wani babi na son zuciya. Muna cikin suratul Baqara har yanzu, sura ta biyu a cikin Alƙur'ani. Za mu tashi aya ta 18 da izinin Allah subhanahu wata'ala. Ci gaba dai har yanzu da bayani a game da siffofin munafukai, a inda Allah subhanahu wata'ala yake buga mana misalin su domin mu gane su, mu san su. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu daga munafurci. Allah ta'ala ya ce summun bukmun. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A jiya mun ji yadda Allah subhanahu wata'ala ya buga mana misalin halin munafukai, cewa kamar misalin mutane ne da suka hasa wuta suka rura ta domin su ji ɗumi, bayan ɗumi kuma su ga haske, sannan su san me a gabansu, su san me a bayansu, su san abin da zai iya cutar da su domin su guje masa, su san abin da yake tahowa zuwa gare su. In na marabta ne a marabce shi, idan na guduwa ne a gudu, idan kuma na a fuskance shi ne a fuskance shi in za a iya. To suna cikin wannan yanayin sai Allah subhanahu wata'ala ya tafiyar da wannan hasken nasu, sai aka bar musu zafin wuta, aka bar su da hayaki, sannan kuma suka ci gaba da jin sanyi, sannan kuma suka ci gaba da jin tsoro. Allah subhanahu wata'ala ya musu haka. Wato misalin su munafukai wasu mutane ne waɗanda suke cikin duhu na kafirci da jahiliya da rashin addini da rashin imani da lalacewar ɗabi'u da lalacewar mu'amaloli. Wannan haske ne, wannan duhu ne. Suna cikin wannan yanayin, shikenan sai kawai hasken musulunci ya zo musu. Da hasken musulunci ya zo musu, suka shiga cikin hasken musulunci, hasken imani, hasken kyawawan ɗabi'u, hasken ingantattun mu'amaloli. Kawai sai kuma suka yi watsi da wannan hasken nasu, sai suka koma cikin duhun da suke ciki, shine na kafirci. Amma kafircin kuma sai suka riƙa ɓoye shi, suka bar shi a cikin zuciyarsu da kuma inda ba a ganin su, kuma suka ɗauki miyagun ɗabi'u domin kare kansu kada ya zama musulunci ya yaƙe su. To shine sai Allah yau yake mana bayani, yake cewa summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Summun, sai ga su sun zama kurame, bukmun suka zama bebaye, umyun kuma suka zama suka zama makafi, fahum la yarji'un, ba sa iya komawa zuwa ga wannan hasken na shiriya. Ba za su ji ba, ba za su gani ba, sannan ba za su taɓa faɗin gaskiya ba, maƙaryata ne su. A ɓangaren abin da ya shafi summun, an kurumtar da kunnuwansu. Kunnuwansu ba sa sauraron gaskiya, duk abin da za a faɗa musu na gaskiya ba za su saurara ba, inda ma gaskiya take ba za su je ba. Wanda zai faɗa musu gaskiya abokin faɗansu ne. Ga kunnuwan nasu suna ji, amma ba sa iya karɓan gaskiya.
Sannan idanuwansu sun makance, ga idanuwan nasu nan kwala-kwala, dara-dara, suna ganin komai, amma idan gaskiya ce ba za su ganta ba. In ka nuna musu gaskiya ba za su iya gane ta ba. Sannan harsunansu an riga an ɗaɗɗaure su, in dai gaskiya ce to harsunansu ba za su iya faɗin gaskiya ba, sun zama bebaye. Amma idan ƙarya ce za su zillata, to cikin sauri za su ji harshensu zir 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 yana ambatar ƙarya. Wannan misali ne shi ma da Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da mana na halayen waɗannan miyagun bayi waɗanda suka zama bala'i a cikin addini, bala'i a cikin al'umma. Shi yasa ai ‘yan uwansu kafirai, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cewa wala qad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala qad zara'na li jahannama, haƙiƙa mun halitta. Zara'a da hamza ai khalaqna kenan, mun halitta li jahannama dan jahannama, kathiran min aljinni wal ins, da yawa daga cikin aljanu da mutane, lahum qulubun, mun ba su zukata, amma la yafqahuna biha, ba su fahimta da waɗannan zukatan nasu. Zukatan nasu kawai aikin su shine su sassaƙa musu sharri, amma duk abin da za su yi na fahimtar addini to ba za su yi ba. Shine lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, sannan suna da idanuwa dara-dara amma ba sa iya ganin gaskiya da waɗannan idanuwan nasu kwala-kwala manya-manya, ba sa musu amfani in dai wajen ganin gaskiya ne a karɓe ta kuma a yi aiki da ita. Sannan wa lahum adhanun la yasma'una biha, sannan suna da kunnuwa amma na banza, kunnuwa ne waɗanda ba sa jin gaskiya balle su karɓe ta. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce ula'ika kal an'am, misalin su waɗannan kamar dabbobin gida ne. Dabbobin gida su ne mahaukata, ba su da hankali, kunnuwansu ba sa musu amfani. Dabbar gida ce za a kama ‘yar uwarta a yanka ta a gabanta, amma tana tsaye tana kallo, ba za ta iya kare ‘yar uwarta ta ba, sannan ita ba za ta gudu ba, ita ma sai a zo a kama ta a yanka ta. Dabbar gida mahaukaciya, kunnanta bai da amfani. Sai Allah ya ce a'a, ai gara dabbobin gida da su, balhum adall, sun fi dabbobin gida bata da halaka da lalacewa. Domin dabbobin gida har sukan gane idan mai ba su dusa ya zo, suna iya gane wannan dusa ya zo ya ba mu, ko ya zo ya ba mu kasari, ko ya zo ya ba mu ruwa mu sha. Sannan suna gane wanda ke dukansu, suna gane shi. Wanda ya zama yana zaluntar su yana dukansu, to in sun gan shi suna gane shi. To amma waɗannan mutanen, su waɗannan alat ɗin da Allah ya ba su, na'urori da Allah ya sa a jikinsu domin gane addini, ba su musu amfani ba. Sannan kuma Allah ya ce ula'ika kal an'ami bal hum adall, saboda su dabbobin gida dama ba mukallafai ba ne, Allah bai dora musu wani abu ba, shi yasa ba za a tambaye su wani abu abin da ya shafi addini ba ranar gobe alkiyama. Kisasin da Allah zai musu, zai musu ne a tsakanin junansu, hatta yuqada lishatil jalha'i min shatil qarana. Dabba mai ƙaho da ta cuci dabba wacce take mara ƙaho, za a rama mata. Daga nan dukkaninsu sai a ce musu su kasance turɓaya, sai su zama turɓaya. To kaga su suna da uzuri, amma ɗan adam da aljani da Allah ya bashi hankali, ya bashi zuciya, ya bashi ido, ya bashi gani da idan nan, ya bashi kunnuwa, sannan ya bashi harshe na faɗin gaskiya, na yin zikirin Allah, sai ya karkatar da waɗannan alat ɗin, na'urorin da Allah ya bashi, ya yi watsi da su, suka zama ba su da amfani a gare shi, alhali shi mukallafi ne. Mukallafi ne, an ɗora masa nauyi na aiki, kuma ya ce zai iya. Alƙawari suka yi da Allah, ɗan adam da aljani suka ce za su iya ɗauka. Allah kuma ya ba su wannan amanar, suka ce za su riƙe ta. To amma sai suka zo suna tangal-tangal, bayan tangal-tangal ma wasu sai suka watsar da wannan, suka wurgar da wannan amanar da alkawarin da suka ɗauka da Allah. To shine nan Allah yake ce mana munafikai summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Munafikai su sun kasance kurame, bebaye, sannan kuma waɗanda suka kasance makafi, sannan ba za su sake dawo ma wannan hasken na imani da suke ciki ba. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Allah ya ce ba za ka dawo zuwa ga daidai ba.
Wanda shi ya halicce ka, shi ya san ka, wannan ba ƙaramar halaka ba ce. Babban malami Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi yana cewa fa hadha masalu man lam yashabhu nurul imani fi dunya. Wannan misali ne Allah ya buga na munafukai wanda ba su kasance tare da hasken imani a duniya ba. Bal kharaja minhu wa faraqahu ba'da an istada'a bihi. Sai dai hasken ya fita ya bar shi, shi munafiki, bayan da ya haskaka da hasken. Ya haskaka da hasken musulunci. Da munafukai sun gane daɗin da ke cikin musulunci ba za su yi munafurci ba, ba za su bar shi ba, da sun riƙe musulunci hannu bibbiyu. Wa huwa halul munafiqi Arafa thumma ankara. Wannan shine halin munafiki, Arafa ya gane, thumma ankara sai ya ce bai gane ba. Arafa ya gane addinin musulunci shine addinin kuɓuta, shine addinin da za a bi a ji daɗi. Thumma ankara sai ya ce bai gane shi ba, sai ya ƙi shi. Wa aqarra thumma jahada, ya tabbatar da addinin musulunci shine addinin gaskiya, thumma jahada, daga nan kuma sai ya zo ya musu addinin musulunci. Akwai halakar da ta wuce wannan dan uwa? Babu halakar da ta kaita balle ta wuce ta. Fa huwa fi zulumatin asammu abkamu a'ama. Kullum munafiki zai tabbata a cikin dufai, ba duhu ɗaya ba, domin waɗancan cututtukan da suke cikin zuciyarsa kowace cuta ɗaya duhu ne. To sai ya zama asammu, ya zama kurma, abkamu ya zama bebe, a'ma sannan ya zama makahu. Kama qala ta'ala fi haqqi ikhwanihim min al-kuffar, kaman yadda Allah madaukakin sarki ya faɗi a haƙƙin ƴan uwan munafikai waɗanda su ne kafirai, yace wallazina kazzabu bi ayatina summun wa bukmun fi dhulumat. Waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu to summun kurame ne su, wa bukmun sannan bebaye ne su, fi dhulumat a cikin dufai suke. Kaga wannan ƴan uwansu kafirai ke, summun wa bukmun fi dhulumat. Waɗannan kuma Allah ya ce me? Summun bukmun umyun fahum la yarji'un. A gaba kuma za mu ji yadda Allah zai siffanta ƴan uwansu kafirai. To kaga wannan kenan. Sai Malam Ibn Qayyim sai ya ce wa hadha yaqtadi annahum intaqalu min nuril ma'rifati wal basira. Wannan na hukunta yana nuna cewa ashe munafikai sun fita daga hasken fahimta da basira ila zulumati shakki wal kufr, suka je suka koma cikin duhun shakka da kuma kafirci. Mutumin da ya gane komai daidai sai ya ce shi bai yarda da wannan daidai din ba, sai ya koma wajen da zai riƙa dadare, yana faganniya, yana ɗirkaniya, bai gane inda zai je ba, bai gane inda zai dawo ba, bai gane gabas ɗinsa ba, bai gane yammansa ba, bai gane kudinsa ba, bai gane arewarsa ba, bai gane daman shi, bai gane hagunsa. Wannan akwai halakar da ta wuce wannan. Alhali da yana cikin daɗi, yana gane abubuwa. Al-Imam al-Hasan al-Basri rahmatullahi alaihi yace huwa al-munafiqu. Wannan ayar ta summun bukmun umyun fahum la yarji'un, munafiki ake magana kansa. Absara thumma amiya, yana ganin gaskiya sai ya makance, ya doda idan sai ya ce bai ganin ta. Wa Arafa thumma ankara, sannan ya gane gaskiya daga baya sai ya musata. Wannan yafi bala'i. Wali hada, saboda haka ne qala Allah yace fahum la yarji'un, munafikai ba za su sake dawowa akan gaskiya ba. Wannan halaka ta ƙarshe ke. Kamar yadda muka faɗi, Allah mahaliccinka wanda ya san ka ya ce ba za ka dawo ma wani abu ba, kana jin za ka dawo? Ai la yarji'una ila an-nur alladhi faraquhu, ba za su taɓa dawo ma hasken da suka bar shi ba. Suna cikin gaskiya suka yi watsi da shi. Shine abin da Larabawa suke da wani karin magana suke cewa as-sayfu dayya'atil laban, as-sayfu dayya'atil laban. Wai bazara ta tafiyar da nona. Wai labari ne na wata yarinya ake bada a jahiliya, irin karin maganar nan mai labari na Larabawa. Yarinya ce matashiya, shikenan sai wani mai dukiya Sai ya neme ta da aure. Sai kawai sai ga wani matashi irin 'yan takarda ɗin nan, wanda ba ko sisi, sai su taki. Ya iya kwalliya amma ba ko sisi. Shi kuma Alhaji yana da dabbobi, yana da raƙuma, yana da shanu. Ya neme ta da aure, ta ce Allah barin ita wannan saurayin take so, matashi ɗan sitati, ɗan takarda. Shi kenan. To dama lokacin bazara ne. Lokacin bazara ne. Ya neme ta da auren, ta ƙi yadda. To shi kenan sai aka ɗaura mata aure da wannan matashin. Idan ta je ta aure, ashe ba komai, ko abincin tarewa babu. Irin ɗan abincin nan dai da mutum zai tanada na ɗan sati ɗaya. Irin wanda za a ce na rufin asirin nan, kaga ana ta yin abubuwa waje-waje, ya ɗan fita ya je ya ɗan zo da tsire ya dawo, ko da yaya ne, ya ɗan zo da yogurt, duk babu ashe. Tun ranar ta fara fahimtar bala'in da ta shiga. To shi ne ran nan da yunwa ta koro ta, sai ta tuno da wannan tsohon alhajin, wannan alhajin da ya neme ta da aure, sai ta tafi wajen shi. Sai ta ce mai, don Allah ya taimaka mata ko da da nono ne. Wallahi ga halin da ta shiga. Sai ya ce, as-saifu bayya'atil laban. Ya ce, ai tun bazara nono ya ƙare ai. Yawwa, to da ka sake komawa bazara. To shine nan Allah yake ce ma munafikai, fahum la yarji'un, ba za su taɓa dawowa ba. Abinda suka watsar ɗin nan ba za su same shi ba. Ba za su same shi ba. Shi yasa idan Allah Maɗaukakin sarki ya baka dama ta ka bi shi, to ka bi shi. Wallahi, in ka bari wannan damar ta kuɓuce maka, ta kubce maka, to wataƙila har abada ba za ka sake samun dama kamar ta ba. Lokacin da Allah ya baka dama ta ka bauta masa, ya baka lafiya, ya baka dukiya, ya baka hankali, kana da damar da za ka bauta ma Allah, sai ka ƙi. To wallahi sai Allah ya jarrabe ka nan gaba lokacin da kake so ka yi kuma Allah ba zai, ya riga kulle maka ƙofa. Wannan abin da Allah ya ma munafikai ke. Allah ta'ala ya ce a game da kafirai, summun bukmun umyun fahum la ya'qilun. Waɗancan an ce fahum la yarji'un, su kuma kafirai sai aka ce fahum la ya'qilun. Kaga siffofi ɗaya. Summun bukmun umyun fahum la ya'qilun, waɗancan kuma fahum la yarji'un. Munafikai sai aka ce musu fahum la yarji'un, kafirai kuma sai aka ce fahum la ya'qilun. To kai gware, kai muqarana tsakanin bambancin da ke cikin la yarji'una da la ya'qilun. To shine Malam Ibn Qayyim ya ce sulibal aqlu 'anil kuffar. Kafirai su an cire musu hankali ne, ba su da hankali. Shi yasa a waccan ayata aka ce me? Aka ce musu lahum qulubun la yafqahuna biha a cikin ayat suratul A'raf. Suna da hankula, suna da zukata, amma zukatan ba sa fahimta. Kaga nan ma gashi sai aka ce me? Summun bukmun umyun fahum la yaqilun. Su kafirai ba su taɓa jin daɗin musulunci ba, dama ba su san shi ba. Amma munafikai su sun shiga cikinsa, arafu fa ankaru wa aqarru thumma jahadu. Sun gane musulunci, sun ɗanɗana shi, daga baya sai suka zo suka ce a'a, su ɗacin kafirci suke son su ci, su ci gaba da ɗanɗana. Su ko kafirai dama da ɗai tun asali ba su taɓa ɗanɗana zaƙin musulunci ba. To shi yasa sai Allah ya ce su ba su da hankali. Su kuma munafikai sai aka ce ba za su sake koma ma wannan hasken na musulunci ba, wanda suka bashi suka watsar. Domin as-saifu dayyatil laban, sun riga sun watsar. Su kuma kafirai fahum la yaqilun, dama can ba su da hankali, mahaukata ne su, ba su gane me musulunci ba, ba su san shi ba. To kaga bambancin su kenan. Iz lam yakunu min ahli al-basirati wal iman, domin kafirai su dama can ba su da basira sannan ba su da imani. Amma wasu libar ruju'u anil munafiqi, su munafikai sai aka ƙwace musu komawa, ba su da ikon komawa. Shi yasa za a musu izgili a lahira a ce qila irji'u wara'akum, irji'u wara'akum faltamisu Nura. Ku koma baya duniya, ku je ku nemo hasken da kuka kashe da kanku. A musu izgili, suna ganin mummune a cikin imani, a cikin haske kai, a saman siraɗi na lahira, sai su ce unzuruna naqtabis min nurikum, don Allah ku ɗan tsahirta mana, ku jira mu, Ko ma dan ɗebi wani abu daga cikin hasken da Allah ya baku. Sai mummunai sai su ce musu irji'u wara'akum faltamisu nura, ku koma baya, a duniya ake samun hasken nan. Wannan hasken da kuka gan mu da shi yanzu, to ba yanzu muka same shi ba, a duniya muka zo da shi. Saboda haka kuma ku koma duniya ku je ku nemo. Za su koma, kaga fahum la yarji'un. Kaga fahum la yarji'una fi dunya, sannan fahum la yarji'una fil akhirati ila dunya. A duniya tunda sun yi barin imanin su, to ba za su sake koma mai imanin ba. Shi yasa da wuya ka samu munafiki ya tuba, kamar yadda al-Imam Malik ya faɗa rahmatullahi alai, da wuya mutum ciwon munafunci ya shiga cikin zuciyarsa sannan Allah ya azurta shi da imani na gaske. Allah shi kyauta, Allah ka tsare. Li'annahum amanu thumma kafaru falam yarji'u ila al-iman, domin sun yi imani sai suka kafirce, saboda haka ba za su sake koma mai imani ba. Allah ya raba su da shi. Shi yasa hatta a yaƙi ana jihadi, yaƙin ƙarshe, yaƙin Tabuka, Allah madaukakin sarki ya ce musu falan takhruju ma'iya abadan walan tuqatilu ma'iya aduwan innakum raditum bil qu'udi awwala marratin faq'udu ma'al khalifin. Kaga abin da Allah ya musu kenan. Yaƙin Tabuka shine yaƙi na ƙarshe da Annabi sama ya fita. Shekara ta 9 bayan shi Annabi sama bai sake fita wani yaƙi ba. Suka barar da rabon da Allah ya ba su. Kuma yaƙin Tabuka yaƙi ne na jarabawa, kamar yadda aka sha faɗa mana, yaƙi ne na wahala, kuma aka je ka ji wani tsari na Allah, ashe ba yaƙin za a yi ba. Kawai fitar ake son a yi. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, domin Allah ya tantance ya nuna ma jama'a waye mutumin kirki mai imani, waye kuma mutumin banza wanda bai da imani. Sai aka ce a fita, aka ce a je yaƙi, a tafi Tabuka. Aka yi tafiya mai nisa, kilomitoci masu yawa. Amma wani tsari na Ubangiji, sai da aka kai garin, sai duk kafiran kuma suka gudu suka ki fitowa. Ba maganar yaƙi, kawai dama mummune ake so a gwada. Shi yasa idan Allah ya ce ayi abu, to kar ka tsaya kana tunani, kana sa kafa kana cirewa, yi. Wataƙila jaraba ka ne Allah yake, ba ma wataƙila ba, jaraba ka tabbas Allah yake ya gaya za ka yi. Kuma ƙila daga nan in aka yi wannan abun baka ci wannan jaraba ba, to sannan ba za a sake baka wata dama ba. Dama ka ta ƙarshe kenan. Ku duba wannan sakamakon da Allah ya musu. Ce lan takhruju ma'i abadan. Allah ya ce musu har abada ba za ku sake fita da manzon Allah ta salama ba. Kuma ba su sake fitan ba. Domin daga yaƙin Tabuka shekara ta 10 sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa manzon sama ya tafi hajji. Hajji ko abin daɗi ne, kowa so yake je ko? Aka tafi hajji aka dawo. Tunda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya dawo aikin hajji a shekara ta 10, manzon sama bai sake lafiya ba. Sai koma ga Allah. Wannan kaga kullan takhruju ma'iya abadan, har abada ba za ku sake fita tare da ni ba. Aka sa abadan. Sannan walan tuqatilu ma'iya aduwan, sannan ba za ku sake samun dama ta ku yaƙi abokanan gaba tare da ni ba. Domin innakum raditum bil qu'udi awwala marra. Domin a shekara ta 9 a yaƙin Tabuka kun yadda ku yi zaman ku tare da waɗanda aka ba su uzuri, mata da ƙananan yara da makafi da guragu da waɗanda ba su da lafiya da waɗanda ba su samu abin hawa ba. Ku kuna da komai, kuna da wadata, kuna da arziki. Allah ya ce a zo a je a yaƙi domin addininsa ya ɗaukaka, a nuna ma magabtansa cewa shi ne ƙarfi ne, sannan masu imani ma masu ƙarfi ne. Suka yi zamansu a gida suka ce ba za su je ba, sannan suka riƙa ziga saura ma kar su je. To shine bayan an dawo Allah ya musu wannan raddi. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. To shine sai al'allama Ibn al-Uthaymin rahmatullahi alaihi shi kuma sai ya ce wa summun wa summu jam'u asamma, summun jam'u asamma. Idan aka ce summun to jam'i ne na asam. Waye al-asammu? Alladhi la yasma'u, shine wanda baya ji, shine ake ce makurma ai, baya ji. To shine sai ce lakinnahu huna laysa ala sabilil itlaq, ba ana nufin cewa ba sa ji in an musu magana, in aka kira sunansa aka ce wane ba za su ji ba, a suna ji. Bal urida bihi shay'un mu'ayyanun ay hum summun 'anil haqq fala yasma'un.
Ba ana nufin ba sa ji ba, wannan jin tantanin kunnensu yana ji, yana aiki, dodon kunnensu na aiki, bai lalace ba. Amma matsalar su, idan dodon kunnen ya ji gaskiya ake faɗi, to ba zai ji ba. Kuma ka ji, wato Allah Maɗaukakin sarki maganganunsa duka gaskiya ne. Su ne fa idan suka zo gaban manzo Allah sallama, tunda Allah ya ce ba sa jin gaskiyar, sai an fita zai ce ma za ƙala anifa. Wato in Allah ya faɗi abu ka yarda. Allah ya ce fa ba su ji, summun, to sai su zo su zauna a gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana jawabi, yana karanta Qur'ani, yana bayanin sunna. Sai an gama taro, an gama komai, sun fita. Manzon Allah sama kuma saboda tsari na iya karantarwa, in zai faɗi abu sai alal aqalli sai ya faɗa so uku biyu qala anhu, saboda a fahimta, kan wani ya ce bai ji ba. Sannan da zaka ce ban gane ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya maka bayani, ya nanata maka, yi ma bayani gamsasshe wanda zaka gane, domin aikin da Allah ya aiko shi yake. To amma idan aka gama duk waɗannan bayanan, kai manzo Allah sallama saboda a gane wani zubin duk lahjat na Larabawa, karin harshen su, kamar yanzu misali sai a ce Bahaushe ya san kalmomin Sakkwatawa, ya san kalmomin Katsinawa, ya san kalmomin Daurawa, ya san kalmomin Zazzagawa da Kanawa da duk ya san kowa, ya san kalmar su, sannan ya san yadda suke karin harshe, sannan zai iya yi. Kaga duk dan me? Dan manzo Allah sama ya fahimtar da su. Amma sai an gama, idan aka tashi sai su koma sai su samu ma'abota ilimi cikin sahabbai wanda imani ya tabbata a cikin zuciyarsu, ya ce ma za qala anifa, wai me yake cewa ɗazu? Kaga summun, kaga summun ya fito maka ko? Ce me ya ce? Sai Allah ya ce a ba mamaki, ulaika alladhina taba Allahu ala qulubi. Ai waɗannan Allah ya riga ya kulle zukatansu, duk abin da zaka faɗa musu ba za su ji ba, in dai gaskiya ce zaka faɗi. Amma maganar da suke saurin ji ita ce sharri. Da an faɗi sharri to kunnensu zai buɗe, nan da nan zai aika ma ƙwaƙwalwarsu, zuciyarsu ta haddace, harshensu kuma ya iya faɗa. Amma in alkhairi ne to sai ai ta yi, ba za su iya ba, ba za su ji ba. To kaga shine ma'anar summun kenan. Shine sai ce wal muradu nafyu sam'i al ma'nawi wa huwa sam'u nafi. Abinda ake nufi ana kore musu ji mai ma'ana, shine ji mai amfani. Duk ji mai amfani ba su da shi, amma ji na sharri to suna da shi, suna ji. Wa huwa al-idraku, shine ba su riskar gaskiya. Li'anna kullahum yasma'una al-qur'ana wa yafhamuna ma'anahu. Dukkaninsu suna jin abin da alqur'ani yake faɗi kuma suna fahimta, domin larabawa ne, larabawa ne. Lakin lamma kanu la yantafi'una bihi saru kas-summi alladhina la yasma'un. Sai dai tunda ba su amfana da abin da suka ji, sai suka zama kamar kurame waɗanda ba sa ji. Manzo Allah su sama karanta ku, kaga su kafirai a Makka su cewa suke ka aswaru Qur'ani, la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Su cewa kake ake ka a saurara. Su kuma munafikai a gaban manzo Allah sama suke, da su ake karantawa, su ake saurara. Shi yasa sayyiduna Umar, kamar yadda ya tabbata asari sahihi daga gare shi, yake cewa inna akhwafa ma akhafu alaikum almunafiqu annafiqu bil qur'an. Yace wanda nafi jin muku tsoro shine almunafiqu annafiqu bil qur'an. A samu munafiki amma mahaddaci, ya iya karatun Qur'ani amma shedani, sharri ne a cikin zuciyarsa. To kaga wannan halakar da al'umma yake. To kaga shine wannan. Suna ji ba za su yi ba. To sai Allah ya ce musu summun. Shine sai yake cewa kamar yadda Allah madaukakin sarki yake faɗi, yake cewa wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Kar ku zama kaman waɗanda suke cewa mun ji alhali ba sa ji. Kaga munafikai kenan. Sami'na wa hum la yasma'un. Shine sai ce inna sharra dawabi inda Allah summul bukmul ladina la ya'qilun walau alima Allah fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun.
Wala takunu kallazina qalu sami'na, kakku zama kaman waɗanda suka ce sami'na mun ji, amma wahum la yasma'un, amma ba su ji ba jin fahimta. Sun ji da kunnensu amma ba su fahimta ba. Sai Allah ce inna sharrad dawabi, lalle mafi sharrin waɗanda suke tafiya a ban ƙasa su ne addawa, as-summul bukmu, su ne kurame bebaye, allazina la ya'qilun, waɗanda ba sa da hankali, ba sa gane abubuwa. Walau alima Allahu fihim khairan, da a ce Allah Maɗaukakin sarki ya san suna da wani alheri, la asma'ahum, ay la asma'ahumul haqq wa la fahimuhu wa qabilu, da sai sun saurari gaskiya, sun ji ta kuma sun karɓe ta, sun fahimce ta, su yi aiki da ita. Amma walau asma'ahum, da Allah ma ya ji yadda su, la tawallau, to juya baya za su yau mu'ridun, suna masu kauda kansu. Kaga sai Allah ya ce kan mu zama kamar su munafikai ke. Allah ya tsare mu. Al-Allama Ibn al-Uthaymin ya ce bukumun, da Allah ya ce bukumun jam'u abkama, su jam'i ne na abkam, wa huwa alladhi la yantiqu, shine wanda baya magana. Me ba su faɗa? Wal muradu annahum la yantiquna bil haqq wa innama yantiquna bil batil. Munafikai ba sa faɗin gaskiya, sai dai su faɗi ƙarya. Bakin su ba zai iya faɗin gaskiya ba. Sun san gaskiyar, a ce musu kun yarda manzon Allah sama annabin Allah ne? Sai su shiru. Kun yarda alqur'ani gaskiya ne? In sun haɗu da ƴan uwansu lalatattu kenan, sai su shiru. Ba za su iya faɗin gaskiya ba. Me yasa suke da ƙa'ida suke cewa abin nan as-sakitu anil haqq shaytanun akhras. Mutumin da zai ga gaskiya ya shiru, to kurman shedan, beban shedan kenan. Beban shedan, kana kallon gaskiya ba za ka faɗi ba, sai kai gum da bakinka, to kurman shedan kenan. Har wasu ma suna ɗauka hadisi ne, amma magana ce mai kyau ta malamai. Mutumin da zai yi shiru yana kallon gaskiya amma ba zai faɗe ta ba, kuma ya santa kuma ya cancanta ya faɗa, ko ba wani abun da zai faru da shi, amma sai ya ƙi faɗi, to wannan kurman shedan kenan, beban shedan kenan. Ɓannarsa ta fi ta wanda yake faɗa a yi. Domin akwai wanda idan ya shiru ya san gaskiya, to mutanen da za su bi wannan shirin Allah kaɗai ya san yawansu. To shi yasa ka faɗi gaskiya idan ka tabbatar da cewa gaskiyar ita ce ta cancanta a faɗe ta a wajen. Domin akwai gaskiyar da kuma ba a son a faɗe ta. Ƙwarai mana, akwai gaskiyar da ba a faɗin ta. Ka san shi ita shari'a haka take. In ta saki wani abin to kuma sai ta yi wani abin da bai bai. Akwai gaskiyar da ba a son a faɗe ta. Yanzu wani ya aike ka ya ce in ka gamu da wani ka ɗuɗɗura mai zagi. Gaskiya ce ko ba gaskiya ba ne? Ce da Allah an ce ka faɗa mai in ka haɗu da shi, ka ce kaza kazan shi. To in kai shiru baka faɗi ba, lada za ka samu ko zunubi? Ha? Ku faɗi mana, kar ku zama kuma haka. Me zai yi? Me mutum zai samu? Lada zai samu. Wani ya faɗa maka sirrin shi tsakanin kai da shi, ba gaskiya ba ce in ka je ka faɗa ma wani, to sai ka ƙi faɗa ma wani. Ai baka faɗi gaskiya ba. Ka je ka faɗa ma wani, me kai? Zunubi ka aikata, amma kuma gaskiya ka faɗi. Ce ka san wane ya faɗa min ya ce ai kaza kaza ɗin nan da kake gani nashi to kaza ne. Amma fa ya ce ni kaɗai kan faɗa ma kowa, kai ma na yarda da kai ne na faɗa maka. Amanatin amana. Eh, ko ba ka ake cewa ba? Sirri irin na mata, sirrin mata ke. In za ta faɗa mata sai ta ce wance ta faɗa min kuma ta ce amana. To ke ma fa na yarda da ke ne. Kar ki faɗa ma kowa. A ba shi yasa wani daga cikin masana yake cewa ai kai kanka kai ka fara tona ma kanka asiri. Yace ba zan zargi kaina ba in na faɗa ma wani sirri na ya je ya faɗa ma wani, domin ni ma na kasa rufewa. Ko ba ku gane maganar shi ba? Yace tunda ni ma na kasa rufa ma kaina asiri na faɗa mishi, to ashe idan ya je ya faɗa ma wani ba zan zarge shi ba. To amma nan maganar shi ba haka ba ce, ana sirri. Eh, akwai sirri. Duk duniya ai akwai wanda ka yarda da su. Sai Allah ya ce umiyun. Malam Ibn Usaimin ya ce jam'u a'ama, jam'in makaho kenan.
Wal muradu annahum la yantafi'una bima yushahidunahu min al-ayati allati tadhharu ala aydi ar-rusul alaihim as-salatu wassalam. Abinda ake nufi da sun zama makafi, ba sa amfanuwa da ayoyin da suke bayyana a hannun annabawan da Allah madaukakin sarki yake aikowa. Kowane annabi Allah na bashi aya, aya mu'jiza kenan. Yanzu dan Allah, mutanen Annabi Isa, kai ba ka jin taɓaɓɓu ne? Su ba suka nema. Da abin da Annabi Isa yake yin nan fa su suka nema. Ya rayar da matattu, ya nuna kushewa wadda ta yi shekara 100 kaza da mutuwa, aka rufe mutum a cikinta, ga wadda a cikin kushewarta ta kai shekara 300, sai su ce ta yadda ita. Annabi Isa alaihi salam ya je ya buga kabarin ya ce wane tashi, kuma ya taso su gan shi ya ci gaba da rayuwa. Amma wai waɗannan mutanen suke imani da Allah? Don Allah ba taɓewa a ciki. Mutanen Annabi Musa alaihi salam, ku ne kuka zo kuka ce ai kaza. Ya zo muku da suka ce ya ba da fati bi ayatin in kunta min as-sadiqin. In kana da gaskiya, kai mai gaskiya ne, ka kawo mana wata alama da za ta tabbatar da kai annabin Allah ne. Annabi Musa alaihi salam ya kawo sandar shi ya aje ta. Sandan nan ta zama katotan kumarci. Sannan aka aje su kuma suka je suka yi tsafin surfa'idan su. Igiyoyinsu da suka zo da su da sandunansu suka zama macizai ƙanana, duk ta bi ta haɗiɗiye su. Amma kuma sai suka ce ba su yarda ba. Don Allah akwai halakar da ta wuce wannan? Mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam su Abu Jahal suka ce wata ana tsakiyar rana duhu ya zo. Duhu ya zo. Wata ya bayyana ba a cikin kwanakin bayyanar wata ba. Suka ga watan nan, watan nan ya sauko ƙasa, ya zo ya gaishe da manzon Allah sallallahu alaihi suna kallo da idansu. Ya tsage biyu, ya shiga ta nan ya fita ta nan, ɗaya ya shiga ta nan ya fita ta nan. Amma kuma duk da haka suka ce sihiri ne. Wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. Da ayar da za a nuna musu, duk mu'jizar da za a nuna musu, sai su kau da kai, sai su ce sihrun mustamir. Dama wannan ai tsafi ne mai ci gaba. Dama mun san kana yi tun can da, wannan ɗoriya ce. Ka ci gaba ne da abin da kake yi da. Da kana firamare, yanzu ka zama sakandare kake. Kaga shine wannan. To ba su ganin gaskiya. Fa bi hadha suddat turuqul haqqi amamahum, shi yasa aka toshe ma munafikai hanyoyin gaskiya. Da hanyoyin da za su ga gaskiya ba za su gansu ba. Li'anna al-haqqa imma masmu'un, domin ita gaskiya ko dai ya zama jinta za ka yi da kunnanka, shi yasa Allah ya baka shi. Yasa in Allah ya baka wannan kunnan ka zama baka amfani da shi wajen jin gaskiya, to bai ma amfani ba. Wa imma mashhudun, ko kuma gaskiya ka ganta balo-balo da idanka. Wa imma ma'qulun, ko kuma ya zama a kwakwalwarka zaka fahimci cewa abu kaza gaskiya ne. Fahum la yasma'un wa la yashhadun, kadhalika aidan la yu'khadhu minhum haqqun. Sai ya zama munafikai ba su sauraron gaskiya, ba su ganinta da idanuwansu. Haka nan ma an ƙwace gaskiya daga gare su, li annahum la yantiquna bil haqq, domin su ba za su taɓa faɗin gaskiya da bakin su ba. Hatta bakin su an ɗaure, harshen su ba za su faɗi gaskiya ba. Wannan taɓewa da me kama, da me te kama. Saboda haka sai suka zama kurame, bebaye, makafi. Fahum la yantafi'una bil haqqi min ghayrihim, ba su amfanuwa da gaskiya idan wani ya faɗan musu, wala yanfa'una ghayrahum bi haqqin, sannan su kuma ba sa amfana wani su faɗa masa gaskiya. Kaga halaka duhu akan duhu. Dama ita gaskiya kai ka amfana da ita, kai aiki da ita, sannan kuma ka koya ma wani, ka faɗa masa cewa shi ma ya zama gaskiya gaskiya. Shi ke to ka ji daɗi. Annaf wal intifa, kai ka amfana shine alintifa'u, sannan annaf'u kai ma ka amfanar. In kai haka to haka ake son musulmi ya zama. Shine kai ka amfana sannan kuma ka amfanar da wasu. Gaskiya ta amfane ka, sannan kuma ka faɗa ma wani ita, shi ma ya saurare ta, ya aiki da ita domin ya amfana. Domin fatan ka shine in son samu ne kai a matsayinka na musulmi, to kowa ya shiga aljanna. Kwarai ma, wa kake masa fata kake kallon sa kace Allah ya sa ya shiga wuta? Babu. In dai zuciyarka tana da kyau, to fatan ka kowa ya shiga aljanna.
To kaga kai ka shiga, su ma su shiga ke. Wannan ayar akwai fa'idoji da yawa a cikinta, daga ciki akwai balagatul Qur'anil Karim. Alƙur'ani cike yake da balaga. Balaga salon magana da iya aje magana a inda ya cancanta a aje, da kuma kula da su waye ake magana da su. Wannan shine ake ce masa balaga. Balagar magana kenan. Ka kalli wa kake magana da shi, yaushe kake magana da shi, shi waye, wani irin matsayi yake da shi, sai ka faɗa masa abin da ya fi dacewa da shi. Wannan shine ake ce masa balaga. In ka zama kana da wannan, to kai mai balaga ne. Yi ma mutane maganar da ta dace da su a lokacin da ya dace da su. Kaga baka zuwa gidan mutuwa ka ce kai, wani al'amari da ya faru, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaro shi, mun ji daɗin faruwar wannan abu. Mun ji daɗi, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaro wannan abu da ya faru. ‘Ya'yan kuma mamacin ne fa kake ba faɗa ma waɗannan. Kaga mahaukaci ka zama. Sannan ba za ka je gidan mutuwa ka je kana ba za ka je gidan biki ba kuma kana cewa to Allah ya tir da wannan al'amari, Allah shi kyauta kuma dai, Allah wadaran wannan al'amari da ya faru. Kaga ba za ka ce haka ba, babu balaga ke. Yin magana sa'ad da duk da cewa kowace da za a ɗauke ta a kai ta gidanta ta daidai, ko ba haka ba ne? Amma ka ɗauko abin da ba haka yake ba, ka je ka sa shi a wajen da bai cancanta a sa shi ba. To wannan babu balaga. To Qur'ani yana da balaga. Daga cikin balaga Alqur'ani haifu ta yadda haifu ya'ti lil ma'qulati amsalan, haifu yadribu lil ma'qulati amsalan mahsusati. Ta yadda Alqur'ani yake buga mana misalan ababen da da ƙwaƙwalwa ake gane su, amma sai fito mana da su fili. Abu ne da ƙwaƙwalwa ake gane shi, to amma Qur'ani sai fito mana da shi fili, a buga maka misalin da abin da kake gani. Wannan yana da tasiri a karantarwa. Me yasa ake da teaching aids a tsari na education? Me yasa ake practicals? Duk so ake yi abin da ka iya a kwakwalwarka ka gan shi ɓalo-ɓalo cewa tabbas ga yadda yake. Shi ne wani abin zane ne, in ka zana abin masu architecture, su architects, in suka zana a cikin kwakwalwarsu, to sai kuma sai a ce su proposal, su fito da shi a gan shi a aikace. Sai ka ga gida kamar ka ɗauke shi, sun yi shi ga yanayin gidan kwali ne, shi wannan gidan irin shi za a maka, kuma ana gamawa sai ka ga irin shi sak, da wundunan da aka sa can da abin da aka sa can, har da wata 'yan bishiya da suka ce nan wajajen sa bishiyoyi ne, duk ga su nan a aikace an sa su. To kaga Qur'ani ya ba mu wannan. Qur'ani sai ya ɗauki abin da ƙwaƙwalwa take gane shi, sai a buga maka misalinsa a aikace, gashi nan kana ganin shi. Wannan balaga ce. Li'anna shay al-mahsus aqrabu ila al-fahmi min ash-shay al-ma'qul. Domin abin da kake ganin shi da idanuwanka ya fi ma tasiri wajen fahimta fiye da abin da kawai za a yi ta ma bayani a ƙwaƙwalwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk abin da aka nuna maka shi a aikace to ya fi maka tasiri fiye da abin da kawai za a yi ta ma bayani ne ake son kwakwalwarka ta hasaso shi ta gano maka shi. Yanzu akwai cikin mutanen da suka gabata, zamanin su ba hoto, ba a ɗaukan hoto. To amma masu rubuce-rubuce sai su karanto, domin yanzu idan ka ɗauki Siyar A'lamin Nubala, ko ka ɗauki Albidayatu wan Nihaya, ko ka ɗauki Tarihul Islam duk na Az-Zahabi misali, kana karanta tarihin wani daga cikin magabata, to zaka ji ana siffa. Yanzu Sayyidina Umar, in aka tashi za a siffanta maka sai a ce kana rajulan tuwalan, mutum ne dogo, sannan abyada, mutum ne fari, sannan dakhman, mutum ne giant. Yanzu ba ka ganin sa? Kwakwalwarka ba ta hasaso maka shi? To shine wasu masu tarihi, musamman waɗanda suke rubuta tarihin Turanci, sai su yi maka hoton shi. Waɗannan siffofin ne da suka karanta sai su a zuciyarsu, a kwakwalwarsu, sai su hasaso maka, sai su mayar da shi hoto. Da ka gani sai ka kamar shi, har da sankon da ake cewa Sayyidina Umar yana da shi a sallah, yana da sanko, sai su zana maka har da sankon. In ka gani sai ka je maka tasiri a cikin zuciyarka.
To kaga wannan abin da Qur'ani yake mana kenan. Yanzu wannan misalin da aka buga mana na munafikai da mutanen da suka hasa wuta, kaga a fili gashi ake bugo maka, ake fito maka da abu. To wannan balaga ce ta Alqur'ani. Wannan abu na farko kenan. Shi yasa Allah yake cewa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi wa ma yaqiluha illa al-alimuna. Waɗannan misalan muna buga su ne amma linnas, ga mutane, amma ba masu fahimtar su sai masu ilimi. Amsilatul Qur'an la yaqiluha illa al-alimun. Misalan Alqur'ani ba mai fahimtar su sai wanda ya san Alqur'ani zai iya gane su. Shi yasa ɗaya daga cikin tabi'ai, Sayyiduna Amr ibn Murrah rahmatullahi alaihi, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, yake cewa ma marartu bi ayatin fi kitabillahi la a'rifuha illa ahzanani. Yace ban taba karanta wata aya ta Alqur'ani ba, musamman a buga misali a cikin wannan ayar, sai in ji ban gane misalin ba, ahzanani, wallahi sai na shiga bakin ciki da damuwa da tashin hankali. Saboda me? Li'anni sami'tu Allah yaqul, domin naji Allah yana cewa wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Domin Allah yana cewa waɗannan misalan na Alƙur'ani muna buga su ne ga mutane, amma ba masu fahimta su sai masana. To ina jin tsoron kai in zama cikin waɗanda ba masana ba. Sai ta kuka shi Amr ibn Murra rahmatullahi alaihi, sai ta kuka. Saboda ka duk lokacin da Allah ya buga misali, ka saurara ka fahimta. Ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lahu. Kaga haka Allah ya bada umarni, ya ku mutane, an buga misali, fastami'u lahu, ku saurari misali. Innal ladina ta'buduna min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walaw ijtama'u lahu. Waɗanda kuke bauta mawa koma bayan Allah, to lan yakhluqu dhubaba, ba za su iya halitta ƙuda ba. Walaw ijtama'u lahu, ko da sun haɗu dukkaninsu su ce za su halicci ƙuda, ba su iya ba. Har yau duk wanda yake ƙere-ƙere, kwaikwayar abin da Allah yake yi, sannan kuma a cikin kayan Allah yake ɗiba ya ƙere-ƙerensa, har yau bai yi nashi ba. Sannan duk idan ya gama, in ya gama ƙere-ƙeren nashi, har yau ya kasa yin rai. Har yau an kasa yin rai. Shi kanshi yana yin wannan ƙere-ƙeren ma sai a ƙwace ran nashi. To nawa suka mutu suna haɗa abubuwa? Mutane nawa suka mutu suna ƙirƙirar wani abu, a daidai lokacin da suke ƙirƙirar sai Allah ya zara ransu, ba za su gama ba shi ke. Shi yasa wani abin an tashi za a bada tarihinsa sai a ce wane ya fara, wane ya ƙarasa. To me yasa wanan nan bai ƙarasa ma kanshi ba? Mutuwa yayi. Ya mutu ne, dole ya mutu. To kaga shi ne wannan. Saboda haka misalai suna da tasiri a karantarwa. Yasa ba yadda za ka yi ka karantar babu ga misali. Al-Imam Fakhruddin Razi a cikin tafsirin sa Mafatihul Ghaib yace al-maqsud min darb al-amthali, dalilin da yasa Allah ke buga misali, annaha tu'assiru fil qulubi ma la yu'assiru wasfu ash-shay'i fi nafsi. Misalai suna yin tasiri a zukata fiye da yadda da za ka yi ta siffanta abin akan kansa sai a kasa ganewa. Yanzu misali, da wani zai rasu, sai wani ya zo yana maka kwatancen shi, da wuya ka iya gane shi. Amma da ya zo sai ya ce mutumin nan da ya kama da wane, to yana cewa da ya kama da wanan nan, sai kai ka ce Allahu akbar, na gane shi. Amma da yana ta buga ma misali, yana ce maka dogon nan, baka gano shi ba? Wallahi ban gano shi ba, sai dai in hoton shi na gani, kuma ba za ka gani ba. Shi wannan farin, wallahi ban gane shi ba, amma sai ci ai kama da wani, wanda idan ya zo sai mu ce ai kama da wani, shi Allahu akbar, Allah sarki, lokaci yayi. Kaga shi kenan ya gane saboda ka buga mishi misali da wani. To kun ga shine wannan. وذلك لأن الغرض من المثل تشبيه الخفي بالجلي. Domin manufar buga misali ita ce a buga ma misalin abin da ya ɓoyi a gare ka ka gane shi, sai a buga maka misali da abin da ya bayyana a gare ka. Shi yasa ba a buga maka misalin wani abu da wani abin da baka gane shi ba, sai ka gane wancan.
To sai a ce to in ka gane wancan, to wancan da baka gane ba irin shi ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko wanda baka san shi din ba, ba za a buga ma misalin shi ba, sai a buga ma misalin da wanda ka sani. Sai a ce wannan da ka san shi din, to ai wancan da baka san shi ba irin shi ne. Sai ka ce to haka abin yake, shikenan sai ka gani, sai ka ga ya fito maka. Wannan fa'idar buga misali kenan. Wal ghaib bi shahid, ka gani ko abin da bai nan a buga maka misalin sa da abin da yake nan. Fa yata'akkadu al-wuqufu ala mahiyatihi, daga nan sai kaga ka tsaye ka iya gane asalin abin da ake nuna maka ta hanyar misali. Wa yasiru al-hissu mutabiqan lil aqli, sai ya kasance abin da kake gani ya dace da abin da ya kamata ya zauna maka a ƙwaƙwalwa. Wa zalika fi nihayatil idahi, wannan yana faruwa ne bayan an ƙarasa maka bayani ka gane shi. Haka ne ai misali ko? To shi yasa Qur'ani ya ɗauki misali a matsayin wani abu. Haka manzo Allah sama yake yawan buga misali. Manzo Allah sama yana yawan buga misali. Hadisansa da yawa suna nan da yawa ingantattu. Al-Imam al-Bukhari a cikin sahihinsa har babi yayi, babun darbul amsal, babun da ke bayani akan buga misali. Saboda misali yana da tasiri sosai, kowa yana son a buga mai misali. Ala tara أن الترغيب إذا وقع في الإيمان مجردا عن ضرب مثل له لم يتعقد وقوعه في القلب. Baka ganin idan ana bayanin imani sai ka ji a zuciyarka baka kaman bai ma tasiri sosai ba, kama ya ta'akkadu wuqu'uhu idza muthila bin nur, kaman yadda da za a ce maka imani kamar haske yake. To ai ka san haske, ko akwai wanda bai san haske ba? Yadda haske ke yaye maka abu kaga komai, to haka imani ke yaye maka komai kaga komai. To shi yasa zaka ga da yawa Allah ta'ala sai ya buga misalin imani da nur, haske. Wanda ya zo da imanin annabi sama shi ma sai a ce haske ne shi. Abin da yake cikin imanin ya kunsa Qur'ani shi ma sai a ce masa haske ne. Hanyar da za ka bi domin ka kai zuwa ga Qur'anin ka fahimta, ita ma sai a ce maka haske ce ita. Kaga sai ka ga ka gane, amma da za a yi ta imani imani sai ka kasa ganewa, amma sai aka ce imani kamar haske ne. Shi yasa za ka ga Larabawa suke da babi sosai na karin magana. Karin magana ya kwashi kaso mai tsoka a abin da ya shafi magana a harshen Larabci. Haka Bahaushe, haka kusan duk yarurruka, da wuya ka sami yaren da ban san wani yaren da za a ce ba su da karin maganganu ba, da karin magana mai labari da kuma karin maganar da ya zama ba shi da labari. Ƙalla ma ban sani ba a ce akwai yaren da bai da karin magana. Duk yarurruka za ka ga masu rai to suna da karin maganganu, wanda na fi sani na Larabci. Karin maganar Larabci ba za ka iya iyakance shi ba. Kai shi karin maganar Larabci ma ci gaba yake yi, domin akwai abin da ake ce mishi amsalul muwalladi. Almuwalladun su ne waɗanda ba Larabawa ba, amma suka zo suka koyi Larabci suka iya, to su ma suna da karin maganganunsu. Laraba saboda ƙabilanci sai da suka ware nasu da na asali da kuma na waɗanda suka zo su ‘yan shigege ne su. Kuma wallahi da daɗi. Yanzu ɗaya daga cikin marubuta da ya rubutu akan amsal mujalladi 4, al-Imam al-Maidani, littafinsa mujalladi 4 akan karin magana. Kafin sa Abu Hilal al-Askari Jamharatul Amsal, shi kuma mujalladai 2. Ga As-Sa'alabi shi ma da yake da nasa. To dukkaninsu zaka ga sun ware akwai amsalul muwalladi. Bayan sun kawo asalin na Larabawa na asali can wanda ake tun kafin zuwan musulunci, akwai mutum ɗaya a cikin Larabawa duka maganganunsa karin magana. Aqsam bin Saifi, shi maganganun shi gabaki ɗaya duk karin magana, duka maganar shi. Ka ji na ce duka ko? To haka yake, duk maganganunsa da aka ruwaito gabaki ɗaya karin magana. So daga shi da ya zo zai yi magana, to sai kowa ya fito da biran shi da takardarsa, littafai, sai a ta rubuta duka maganar shi a cikin karin magana yake. Aqsam bin Saifi. To kaga akwai waɗanda su kuma hudubobin su karin magana ne, irin su Qus bin Sa'idat al-Iyadi, irin su Al-Aus bin Haritha.
Kakan Larabawan Madina, shi ma gabaki ɗaya maganganunsa karin magana. To kaga da akwai wannan, saboda me? Karin magana buga misali ne. Ka kalli wani abu da aka faɗi, za ka ce gaba ta kai ne. Ne ƙarshen ma ku ƙara samun gobarar titi a Jos. Shi kuma wannan malamin da ya shigo aji ya ce a buga mishi karin magana, aka ce inda baki ya karkata nan yawu kan buga, sai ya ce to za ka ci kazanka. To ka gani, Allah shi kyauta. To darbul amsal, Qur'ani ya ɗauki wannan. Qur'ani yana tafiya ne akan zirin tsarin Larabawa. Ke za ku ga na kawo wannan. Qur'ani ya cike yake da balaga. To idan aka ce maka imani imani, amma ana buga ma misali da haske sai ka gane. Sannan wa idza zuhida fil kufri bi mujarrad dhikri lam yata'akkad qubhuhu fil uquli hatta kama yata'akkadu idza musila bil dhuluma. Haka nan idan ana son ama bayanin kafirci da lalacewar kafirci, ƙwaƙwalwa bata cika ganowa ba sai an kamanta maka shi da duhu. Don Allah wa ke son duhu? To sai a ce maka kafirci duhu ne. Haka idan za a ma bayanin ilimi sai a ce ma haske. Shi kuma jahilci in za a ma bayani sai a ce maka ne jahilci duhu ne. Kuma duhu ne. Yanzu sai ka tashi ka tafi wani waje baka san wajen ba, sai ka je ka tsinci kanka a cikin bala'i. Saboda jahilci ya jawo maka, ba fa addini ba ma. Amma ana ganewa, kana gane inda za ka, sai ka ji kawai kamar wani haske ne ya zo maka. Wa idza ukhbira bi da'fi amrin min al-umuri, idan za a ba da labarin wani abu yana da rauni, wa duriba masaluhu bi nasjil Ankabut, sai aka buga misalin sa da gidan gizo-gizo, kana zalika ablagha fi taqrir suratihi min al-ikhbar bi da'fihi mujarradan. To sai ya zama ya fi tabbata ka iya gane raunin sa. Idan ka ce kai wannan al'amari sai ka ce gidan gizo-gizo, sai kai ka gane da wuri, amma da za a yi ta maka bayanin rauninsa sai ka kasa ganewa. Ko kuma ana so a nuna maka ƙanƙantarsa da rashin mutuncinsa da rashin girmansa, sai a ce maka sai ka ce fuffuken sauro, ko sai a ce sai ka ce kafar sauro, sai ka gane. Idan ana so a nuna maka wani na da naci, sai a ce sai ka ce kuda, naci sai ka ce kuda, sai ka gane wannan kai wanda ya kai matuƙa yadda kuda ke zuwa ka buga nan ya tashi ya sake dawowa, wai dole sai ya hau, ka rasa me yake ci a jikinka saboda nacin tsiya. Kaga wannan kenan. In ana so a buga misalin mutumin da bai kiyaye mutuncin mutane, sai a ce sai ka ce kare. Idan ana son a nuna rashin fahimta da rashin gane abubuwa, sai a ce habawa ne, sai ka ce jaki. Ko ba haka ba ne? Idan ana so a kamanta mutum da kyauta, sai a ce kai wane kyauta kamar saniya. Saniya ce komai nata kyauta ne. Sannan ita kadai sai ka lissafa mutanen da suke cin gajiya ta akwata. Tsakanin kwata har a kawo cikin gari, sai ka lissafa mutane sun kai 20. Ba ina nufin wai adadin su ba, a'a, masu cin gajiya su a ɗaiɗaiku. Bafulatanin da ya zo kawo ta ya saida, shi kuma barundan da ya siya, malamin yanka na nan wanda zai yanka, sannan shi kuma Sarkin Fawa yana nan, ko da ba shi zai yanka ba za a kai mishi kamashin shi, domin a wajensa, amma menene kuke ce mishi, a mahautarsa aka yanka, a mahautarsa aka yanka, masu fiɗa suna nan, za a biya su. Ana nan, ana nan, masu raba ƙashi suna nan, akwai masu siyan kayan ciki, sannan akwai masu babbaka fata da kai, sannan akwai masu siya su zo su yi ganda, ko ba haka ba ne? Sannan akwai maciya ganda, akwai masu cin nama, ko ba haka ba ne? Annan ana tsire. Sannan kuma na lissafa ba ku lissafawa. To kaga shine wannan, kaga ga su saniya ɗaya fa. To shi yasa sai a ce kai wane kyauta kamar saniya. Shi yasa Malam Akila Ali ya ce wai an ce wai nage daɗi goma, ya ce wannan magana na ji ta dai, yadda ko sai na waiwaya. Eh, ya ce daɗinta menene daɗin da daɗar daɗi saniya ko? Ya ce amfaninta mai tan da guda ɗaya, mai tan 201. To Allah shi kyauta. To wannan fa'idar misali kenan ƴan uwa, shi yasa za ku ga Qur'ani ya ba misali muhimmanci, kuma mu riƙa fahimtar misali, kuma kai ma ka yi ƙoƙari. Malamanmu suna faɗa mana lokacin, malamanmu da suka karantar da mu fiqhu da usulul fiqh, suka ce ba za ka iya zama faqihi ba usuli in baka iya buga misali ba.
Usulul fiqh da fiqh, waɗannan ilmoman jurisprudence na musulunci, ba yadda za ka fahimce su idan ba ka gane misalai, kuma kai ba za ka iya buga misalai ba, domin cike suke da misalai. To Allah ya ganar da mu. Ba mu ƙarasa fitar da fa'idojin da suke ciki ba, sai mu tsaya a nan lokaci. Ba mu fita lokacin ku ba ko mun fita? Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.